Wacce take babban mashiga mai ɗaukaka, ita ce aljanna. Allah ya ce wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dukum. Kada ku dinga tamanni, kuna buri abin da Allah ya fifita ɗayan ku ko kuma sashin ku akan sashi. Allah ya fifita mutane daban-daban, kamar yadda ya fifita halitta, Allah kuma ya fifita baiwarsa. Allah ya fifita arziki akan wani, wani yana da arziki wantatacce, wani yana da mai yalwa, wani mai yalwa ma wani mai yalwa ya fi shi, wani ilimi, wani mai ilimin ya fi shi. Dukkan Allah subhanahu wata'ala ya fifita kowa akan kowa. Allah ya ce to kada kai ta burace-burace, kana hassada akan wasu al'amura akan abin da Allah ya fifita ɗayan ko sashin ku akan sashi. Allah ya ce lil rijali nasibun, mata suna da wani kaso min maktasabu, daga abin da suka nema Allah subhanahu wata'ala zai ba su daidai da abin da suka nema. Wani nisa'i nasibun min maktasabna, Allah shi ma zai ba mata abin da suka nema, Allah kuma ya datar da su suka samu. Allah ya ce wasu adullah, ku tambayi Ubangiji, ku roƙe shi min fadlihi, daga falalarsa. Allah shine zul fadlil azim, shine mai falala, ma'abucin falala mai girma. Duk abin da kake so ka roƙi Allah, kada ka yi hassada, kada ka yi burace-burace wanda za su kai ka ga halaka. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah shine masani akan komai. Wa li kullin ja'alna mawaliya, Allah subhanahu wata'ala ya ce ga dukkan ku gaba ɗaya mun saka muku majibintan al'amari, wato mun saka muku waɗanda za su gaje ku. Mimma tarakal walidani, daga abin da iyaye suka bari. Mun sanya muku mutane waɗanda za su gaje ku, akwai warasa waɗanda za su gaje ku, kun mutu kun bar musu kaza, kun bar musu kaza. Mimma tarakal walidani, daga abin da iyaye suka bari, wal aqrabuna, da makusanta, makusantanku, yan uwanku ne, uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya ce, ba su da 'ya'ya, to za ku gaje su. Allah ya saka muku wannan. Wallazina aqadat aymanukum fa'atuhunna nasibahum, waɗannan da aka ɗora muku rantsuwarsa a kanku, kamar misali aka ɗaura muku aure da su, aka ba ku amana, to ku ba su kasansu. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida, Allah subhanahu wata'ala akan komai mai shaida ne, shine mafificin ya shaida akan dukkan abin da bayinsa suke yi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Duk waɗannan ma'ana ana nufin mataye ma duk idan an yi mutuwa dole ne a ba su mirasin su, gadon su a gurin su. Tumuni da ake faɗa 1 over 8, kashi ɗaya cikin takwas na mata, in ɗaya ce za a bata ita kaɗai, idan su biyu ne za su yi musharaka, in uku ne za su yi musharaka a 1 bisa 8, in su huɗu ne ma haka. Duk wannan mun karanta shi gashi nan. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ku ba su dukkan abin da Allah ya kadarta musu, ku ba su. Mimma aqadat aymanukum, wanda aka ɗaura muku rantsuwarsa akan ku, wato an ba ku su an yi aure, to an yi mutuwa, ku ba su dukkan abin da ya kamata. Duk dai wanda ana ta gaya wa mutane ne na jahiliya a zamanin da ba sa ba wa mata gado sai dai su gaji mata. Mun yi ta magana a kai, ba a ba da wa mata gado sai dai a gaje su. Idan ba ka so ka aura sai ka riƙe su, ka takura musu, ko ka aurar da su gurin wani wanda kake ganin za ku haɗu ku cinye dukiyar gaba ɗaya. Wannan duk zalunci ne. Allah ya ce kowa a bashi gadonsa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Allah subhanahu wata'ala ya zo yake gaya mana matsayin maza a wurin mata. Allah ya fifita maza akan mata ba don wani abu ba, don aikin ladan da suke yi ba, ba don komai ba, saboda mun yi ta karantawa wanda ya zo min zakarin wa unsa, Allah ya ce zai wafara mana dukkan ayyukan da muka yi na lada da na alhaki. Amma a nan me ya ce? Ya ce ar-rijalu qawwamuna, maza sun fi ƙarfi akan mata ta hanyar me? Ta hanyar kula da su. Su suke kula da mata, su suke taujihin al'amuransu, suke sa su akan hanya idan suna ƙarƙashin su. Domin mace ita da farko sai aka ce idan aka haife tana ƙarƙashin wa? Mahaifinta.
Mahaifinta zai ta kula da ita a harkar rayuwarta, ya ci da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, ya sa ta ilimi, ya mata tarbiyya kowace iri. Idan ta isa aure, zai zaɓa mata miji na gari ya aurar da ita. Idan ta yi auren nan, ta fita daga hannun wa mahaifi, ta koma hannun wa miji, shi ma namiji ne. Ya kula da ita, ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya tarbiyyantar da ita, ya sa ta ilimi, ya mata dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya ce, ita ma kuma ta yi masa biyayya da da'a. Idan miji ya mutu ko kuma ya tsufa, ba shi da yadda zai, ba shi da kataɓus, to ta zo ta haifi 'ya'ya. A cikin 'ya'yan nan ta haifi maza. Namijin nan ɗanta shi kuma wannan wakilcin nata ya hau kansa. To wannan shi ne ƙawwama, tsayuwa akan al'amura. Ba wai a'a su sun fi mu ƙarfin jiki ne, a'a ko sun fi mu yin aikin lada ba ne da sauran. Dukkan mata da maza suna aikin lada. Maza suna aikin lada, mata suna aikin lada, tunda Allah ya ɗaura mana ya ce dukkan wanda suka balaga su yi aikin alkhairi, su yi sallah, su yi zakka, su yi hajji, su yi kaza, duka ba a ɗauke wa mace da namiji ba. Amma zuwa yaƙi ne a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ba lalle ne mace sai ta je yaƙi ba. Maza suke zuwa yaƙi, suke ɗaukar kalmar Allah, mata kuma ana zaɓar suna zama, suna zuwa su zama nurses, su kula da wanda suka yi jinya, suke aka ji musu ciwo, su zo su kula da su, a ɗaure musu ciwuka, a ba su abinci, a yi kaza, a yi kaza, haka dai duk wannan mata suna yi. Kuma Allah sai ya ɗora wa mace abin da namiji baya yi. Ya ɗora mana za mu haihu ko za a samu rabo, za a haihu. To a wannan haihuwar da ɗaukan ciki na shi ma jihadin muke. To kun ga Allah bai tawaye mana lada ba, ya ba mu ladan mu, ya ba maza ladan su, kowa da irin dutin da Allah ya ɗora masa a kansa yayi. Idan aka ce za su yi haihuwa da ciki, ba za su iya ba. Allah subhanahu wataala ya san yadda ya ɗora musu abin da za su iya, mu ma shi ya ɗora mana abin da za mu iya. Allah subhanahu wataala sai ya ce, saboda me ya ce a rijalu qawwamuna bima faddala Allah ba'dhum ala ba'd, abin da Allah ya fifita sashin su zuwa sashi. Qawwama ta taujihi, mace a kula da ita, a sata akan hanya, a yi kiwonta, a bata abinci, a bata abin sha. Saboda haka a nan an fifita su a kanmu, saboda su suke kula da mu, a saman mu suke. Wa bima anfaqu, gashi nan ma Allah ya faɗa, ya ce daga abin da suke ciyarwa na daga dukiyoyinsu. Shi yasa Allah ya ce su sun zama qawwamuna 'ala nisa. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi ma hafizallah. Allah subhanahu wata'ala ya ce su waɗannan salihan bayin Allah mata masu tsoron Allah, alqanitat hafizat, masu kula waɗanda suka tsare mutuncin, suka tsare al'aurar su, lil ghaibi, da ba wanda ya sani, bima hafizallahu, daga abin da Allah ya tsare musu ya kula da su. Wallati takhafuna nusuzahunna. Allah ya zo a nan yana so ya gaya mana yadda al'amarin zamantakewar auren yake da mu'amala. Sun kula, sun ji tsoron Allah, sun kare farjinsu daga alfasha. Allah subhanahu wata'ala ya ce sun zama salihan bayi. Sai abin da Allah ya sanar na gaibu tsakanin kai da matarka, ku ne kuka san gaibin junanku. Mu'amalar ku tsakaninku kuka santa, ku ne kuka zama kusa da kusa da juna. Allah sai ya ce to idan wata matsala ta samu kuma, sai kuma ma'auratan nan suka ji tsoron kada ita wannan mata ta bijire musu. Allah ya ce me? Wallati takhafuna nusuzahunna, waɗannan matan da kuke tsoron kada su bijire muku al'amarinku, su lalata zamantakewar, a samu matsala a cikinta, a samu rashin fahimtar juna, a samu faɗa, a samu tashin hankali, suka fara kawo wasu al'amura marasa daɗi. Mace ce kuna zaune da ita kawai sai kuma ta fara nuna maka wasu al'adu, wasu mu'amaloli na rashin jin daɗi. To da kaga baka son su kuma ta kauce wa haka Allah, to aka ce fa'izuhunna, sai kai musu wa'azi. Ka yi musu wa'azi, fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji. Mataki na farko kai musu wa'azi, wance ki ji tsoron Allah. Muna zaman mu lafiya, kin tsokano kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, alhali da ba haka muke ba. To me yasa kike yin haka nan? Idan ta fahimta, ta ji tsoron Allah, ta gaya maka ko wani laifi ne kai ma wataƙila kake yi mata, ta ɗauko wani abu take so kai ma ka gane har ka tambaye ta ma, ko kuma kai ma kana ɓata mata ita ma ta juya ta ɓata maka wadda ba daidai ba ne. To in Allah ya ganar da ku sai ku zauna lafiya. Na biyu, mataki na biyu shine aka ce wahjuruhunna, sai ku ƙaurace musu. Fil madaji'i, a wajen kwanciya. Ba ku daina musu magana ku ɗau gaba da su ba. Ba ku daina ba su kuɗin cefane ku kaɗa kai ku fice ba. Wai duk dan abin ya dame su su ɓata rai zuciya ta ƙuna. Ba haka aka ce ba, ku ƙaurace musu a wajen kwanciya. Shi ma wajen kwanciya wace aka ka rufe mata ɗaki ba. Mace aka ka hana ta kwanciya akan gado ba.
Ko kan katifa, ba haka aka ce ba. Ka juya baya, kar ka taɓa ta, kar ka kula da ita, ka neme ta, kar ka biya mata buƙata, kai kuma ka kame buƙatar ka, ka yi haƙuri. Shine fahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Allah ya ce kuma ka ɗauke su ɗan duka, ba duka wanda zai cutar ba, gairi mudarrun, ba wanda zai cutar ba. Malamai sai suka yi magana, namiji yana sanye da babbar rigarsa, idan yayi wa'azin ko kuma ya ƙaurace ƙauracewa ta ƙin aiki, in za ka fita matar ta taho misali tana tsiwata ko tana wani rangwaɗe rangwaɗenta, sai ka ɗan mazge ta da hannun babbar rigar. Shi ne dukan, ba wai duka dabba ma manzo Allah ya hana a dake ta, musamman duka a fuska. Ba kawai ka demanci fuskar ta ka kwaɗa mata mari ba, haramun ne. Amma sai malamai suka ɗan ƙiyasta dukan da ɗan hannun riga haka, ka ɗan kwaɗa mata ɗan hannun riga, ka ɗan buge ta, to me za ta ji ma? Ba abin da za ta ji. Amma a wannan za ta san cewa ranka a ɓace yake, za ta san kana fushi da ita. Bayan ka yi wancan fushin bata gane ba, ka yi wa'azin ta ki ɗauka, to sai aka ce wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. Idan suka bi ku, to dan Allah kuma kada ku cuce su, kada ku cuce su, kada ku kauce hanyar da Allah ya ce ku bi, ku kyautata musu ɗin nan. Inna Allah kana aliyan kabira, Allah shine maɗaukaki mai girma. Duk abin da kuke yi, Allah ya girmama ku akan matan, ya ɗaukaka ku, to ku tausaya musu, ku ji tsoron Allah. Wa in khiftum shiqaqi bainihima.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima. Allah dai yana kawo matakai ne na zaman lafiya, na zamantakewa, ta mu'amalar aure. Bayan wa'azi, bayan ƙauracewa, bayan ɗan duka wanda ba mai cutarwa ba, sai aka ce idan kuka ji tsoro fitina ta faru a tsakanin ma'auratan, wato ku waliyansu, in kuka ji tsoron haka kai ya zo ma ya kai ga saki, to sai ku kirawo mai hakaman min ahalihi, ku kirawo wanda za su yi hukunci daga ahalin mijin, daga danginsa. A kirawo a zo a zauna, sai a zo wato a samu wani forum a zauna, ga dangin miji ga dangin mata, sai a tattauna, wannan ya ce ga abin da wannan yake masa, wannan ya ce ga abin da wanda yake masa. Allah subhanahu wata'ala zai ya ce to in yurida islahan, idan su biyun nan namijin da matar suna son kyautatawa, a gyara al'amarin, a inganta shi, inda suna son a inganta abun, Allah zai waffaka su, zai taimake su, zai musu jagora akan wannan niyya tasu. Zaman da aka yi domin a inganta zaman ne, a gyara shi, to Allah zai musu jagora, Allah zai datar da su, ya ba su sa'a akan wannan zaman. Inna Allah kana aliman khabira, Allah ya ce shine masanin komai, shine kuma mafi ba da labari akan komai. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa abudullah, ku bauta wa Allah subhanahu wata'ala, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka da shi da komai, kada ku haɗa komai da bautar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce kuma me? Wa bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye, wa bizil qurba, da makusantanku, wal yatama, da marayu cikinku, wal masakin, da miskinai mabukata, wal jari zil qurba, da maƙotanku makusantanku, wal jari junubi, da maƙotanku dai wanda dai kuke tare da su ko ta ina wani ɓangare ne, wasahibi bil jambi, dukkanin waɗanda suke kusa da ku, hannun dama hannun hagunku, wa ibn sabil, da kuma ɗan tafarki, ɗan tafarki wanda yake neman Karatu a gun Allah, wanda yake neman ilimi, wanda yake kan yaɗa kalmar Allah. Amma yanzu babu jihadi, babu jihadi sai jihadi na baki da awa ko? To duk Ibn Sabil ne, masu neman ilimi domin su yi da'awa, su yi wa'azi, da masu yada addinin Allah a cikin waɗanda ba musulmi ba, duk wannan Ibn Sabil ne. Wa ma malakat aymanukum, da abin da hannun damanku suka mallaka muku, wato ku yanginku bayanku. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakura. Allah subhanahu wata'ala ya ce baya son wanda yake mutakabbiri ne daga cikin bayansa, wanda yake da alfahari. Allah baya son mutakabbiri, mai ɗagawa, mai alfahari a cikin bayansa. Kowa ya kwantar da kai, ya zama da yayi daidai da daidai da musulmi ɗan uwansa. Kada ya zama mai ɗagawa ne, mai ɗauke kai, ya ce shi ya nuna ya fi wannan, wannan ya nuna ya fi wannan. Allah baya son haka. Allah subhanahu wata'ala ya ce alladhina yabkhaluna. Allah ya tsallako kuma magana akan marowata. Allah ya ce waɗannan da suke yin rowa, yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, suke yin rowa, suke umartar mutane su yi rowa, suna kwaɗaitar da su, ai wallahi ka aje kuɗin ka, kar ka yadda haka ka fito da kullun sai ka yi sadaka, haka ake yi kullun sai ka tara mutane ka ba su abinci ko ka wani to ran an karasa na ga me baka. Irin waɗannan abubuwa na umarni da mummunan aiki. Allah ya ce wa yaktumuna ma atahumullah, suke ɓoye abin da Allah ya ba su na daga baiwarsa, min fadlihi, daga baiwarsa kala kala, suna ɓoyewa, suna nuna su ba su da shi. Yanzu akwai wani da aka ce lokacin da ake rashin kuɗin nan, mutumin na ashe yana da kuɗi, aka ce za a yi auren yarsa, da ƙyar uwar ta ce ya bada 50,000. Ta turza, ta kuma turzawa, aka haɗa ‘yan uwansa, da ƙyar aka fito da 50, aka haɗa 100, sai aka ce za a yi canjin kuɗi. Da ita shi kinkime kinkiman inda yake ɓoye-ɓoyen kuɗinsa, aka ce sai da ya haɗa miliyan 10. To wannan ba ita ce ba, wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falalarsa. Wai kar a ce suna da kuɗi. Wani zaka ga sutura arziki ba zai sa ba saboda kar a ce yana da kuɗi. Wani abinci ba za a ci a gidansa mai daɗi ba saboda kar a ce wai yana da kuɗi. To Allah shi da ya baka, shi ya san abin da ya baka. Dan ka ɓoye, Allah ya san abin da ka ɓoye. Shine aliman khabira, masani ne kuma mai bada labari akan abin da kake da shi. Kuma wannan dama shaidan ana ta cewa kullum shaidan yana kwaɗaita muku, yana alƙawarta muku faƙar faƙar faƙar, talauci yake ta kwaɗaitawa. In ka bada kaza, Allah kuma ya ce kullum ya idukumul janna, yana ta kwaɗaita muku aljanna, sai da muku alƙawarin da haka. Amma mutane wallahi akwai ruwa ta masifa. Wani ma ka shiga gidansa wai abinci ake yi, wallahi wata ma za ta iya kashewa ka aji ƙanshi, wata kuma za ta iya tana ci ta ɓoye. Irin abubuwa ga su nan wanda ba za ka zata ba ma ana yi a duniya, ana yin sa. Wanda in ka bayar Allah zai baka fiye da shi. An yi ta karatun wannan masala habbatin ɗin nan, ambata sana'a sana'a saba'a sanabula wa fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Allah yana ta kwaɗaita maka ne ka bada ya linka, ka bada ya linka. Allah ya datar da mu akan ayyukan alkhairi. Allah ya ci gaba ya ta ce wato wannan da suke yin rowa kuma suke umartar mutane da su yi rowa saboda su biya musu su ma su zama irin su, suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falala. Allah ya ce wa atadna lil kafirina azaban muhina. Allah subhanahu wata'ala ya tattara wa kafirai wata azaba mai raɗaɗi, mai zafin gaske, wacce ya tanadar musu ita, wacce ita ce jahannama, khalidina fiha, azaba wacce mai muni, wacce za ta ɗanɗana musu ɓacin rai da mummunan makoma da za su shiga a ciki. To marowata suna ciki, marowata suna cikin wannan rowa wacce ba a zaton irin ta, ba za ka iya kwatanta ta ba. Akwai masu yi, wasu wani akan kansa ma ya yi wa kansa rowa, ballantana kuma iyali, ballantana kuma sauran al'umma da aka ce ka taimaka musu, duk rowar yake yi musu. To wannan wancan a cikin wata aya da Allah subhanahu wataala ya ce yutawqina bima bakhilu ko yawmal qiyama, za su zo da shi, za a yi musu sasari, a ɗaure su daga abin da suka taro. Wannan wasu tsabar rowan ma fa zakka da Allah ya ce fa ba sa fidda ita saboda rowar, ba za su fitar da hakkin Allah ba. Hakkin Allah dole dole zakka ita ce farilla ka fitar. Masu hikima suka ce zakku fa inna zakata asna furudal ibada ardaita anka ilahu. Allah subhanahu wata'ala ya yarje maka ka yi ta saboda me? Tana tsarkake maka dukiya, dukiyarka za ta tsarkake maka.
Kuma can ma Allah subhanahu wata'ala ya ce khuzu min amwalihim sadaqa tuzakkihim wa tutahhiruhum biha. Ya ce manzo Allah ka karɓa daga dukiyoyinsu domin me za ta tsarkake ta tsaftace musu dukiyoyinsu. Wata aya kuma ta ce min malillahi allazi atakum, ka karɓa daga dukiyar Allah da ya ba su. Dukiyar Allah ce ba ta su bace, ya ɗan tsakuro musu saboda me? Su taimaka wa wanda ba su da shi. Ko dangi ne aka ba mutum ɗaya dukiya ya zama breadwinner ne a cikin dukiyarsa. Allah ya bashi dukiya ya buɗa masa shi kaɗai, to ba dan shi ba aka bashi ba, dan ɗan uwansa gaba ɗaya aka bashi wannan dukiyar. Saboda haka kowa ya zama yana ɗanɗana daɗinta, yana jin daɗinta, kuma wallahi za ka ga mutumin nan banda zumunci da yake yi, Allah subhanahu wata'ala ko bai bashi ya shekara 150 ba, aikin da yake in ya shekara 50 ko 60 ya mutu, wannan aikin ladan shekarun nasa linkin ba linkin, domin mai zumunci aka ce yana ƙara mai shekaru, yana ƙara ajali. To ko ba ajalinka aka ƙara maka ban, Allah ya riga ya rubuta maka ajalinka, la ya'khirullahu nafsan idza jaa ajaluha. To ladan da kake yi ne ake daɗa jan shi, ana daɗa jan sa, yana linkin ba linkin. Aikin da kai kana shekara 50, sai ga in ka je lahira ka samu na shekara 100. Amma sai mutum ya ji ai shi an dame shi, ni kaɗai ne a duniya mai kuɗi, haka kawai an sa min ido, an yi kaza, an yi kaza. Ka yi abin da Allah ya baka iko ka yi. Allah subhanahu wata'ala sai ya taimaka maka akan dukkan abin da ka ɗaura niyyarka. In dai kana son yi, wallahi Allah ba zai gajiyar da kai ba. Allah zai taimake ka. Huwa khairun nasirin, Allah shine mafi alkhairin masu taimakon bayansa. Allah ka datar da mu, Allah ka sa mu dace. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Allah ka datar da mu, Allah ka yafe mana abin da muka kuskure a kai. Allah koyo muke yi, Allah muna ɗan taɓukawa ne, kar mu zauna haka. Ubangiji Allah ka amfanar da mu daga abin da muke ji muke karantawa. Allah ka yafe mana kurakuran mu.